أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدر ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannun mu da sake kasancewa ta cikin sabon shirinmu na Saurara Ka Ƙaru, shirin da yake tattaunawa tare da fassarar mafarki, fassarar tafin hannu, fassara akan abin da ya shafi rayuwa, sanin tauraro wato burji da bincike akan aure da makamantansu. Kamar ko da yaushe muna tattaunawa da shugaban cibiyar a TRK Astro House wato Malam Mubarak. Malam kuma ya shigo wannan zaure na gabatar da wannan shirye-shirye, mune masa barka da shigowa. To kamar kowane lokaci, mako bayan mako, lokaci bayan lokaci, muna amsa tambayoyi da dama tare da kawo bayanai akan abubuwan da suke da akwai. A yau ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu malam za a ci gaba da yi mana ƙarin haske da bayanai dangane da abin da mai burji na 10 wato Jadayu zai kasance dangane da irin sana'o'in da zai yi domin samun rayuwa da buɗi a cikin rayuwa mai albarka. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل تعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, muna bi daki-daki kowane burji, muna kawo kalan sana'o'insa da kalan ayyukan da ya dace da shi. To a gurguje dai, shi mai wannan burji na Jadayu zai iya yin sana'ar abin da ya danganci dillanci, aikin noma, abin da ya danganci sana'ar magunguna, turarurruka, sai da abin hawa, dillanci, siminti, bulo, irin su yashi. Zai iya yin sana'a ta balaguro, irin yawon buɗe ido, shine travel agency a turance kenan, da kuma irin su falsafa, zai iya zama professor ɓangaren jami'a kenan. Sannan kuma zai iya zamo ma'aikacin aikin jarida na duniya. Shi mai burjin Jadayu idan ya kai aikin jarida yana ɗaukaka a duniya sosai. Sannan kuma ko kuma kafa kamfani. Duk wata kamfani da ake so ta kafa ta ɗaukaka, to idan ka sa mai burjin Jadayu a kai zai ɗaukaka, saboda mutum ne mai himma da jajircewa. Duk abin da zai yi, zai yi shi ne kawai cikin himma da ƙoƙari. To shi kuma nasara tana samuwa ne wajen himma. Duk abin da ka ga an yi nasara a cikinsa, to himma na ciki. Gaskiya da himma suna ciki. Sannan kuma sai buga littattafai. Insha Allahu. Wannan su ne sana'o'insa a taƙaice, amma a ciki za mu iya tantance muku in kana Jadayu, za mu iya kuma tantance maka wanda ya fi ma a ciki. Da a ciki ana a mai kyau ana iya fidda mai kyau. Insha Allahu. Sai kuma sana'ar soft drink ma da kayan abinci duk zai iya yi.
Na'am, shi mai Jadayu ba? To alhamdulillah, to masha Allah la quwwata. A baya ga wannan takaitaccen jawabi abin da ya shafi mai burji na Jadayu kenan, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Malam, muna da tambayoyi musamman akan abin da ya shafi fassarar mafarki da kuma tafin hannu da sauransu. Wannan sun turo mana tambaya akan abin da ya shafi auratayya ne, suke wa malam fatan alkhairi, sannan suke so da Allah malam, menene fassara ko in ce bayani dangane da auren mai suna Shu'aibu da kuma Maryam.
To kafin amsa a ce ma baƙin nan su shiga, su shigo. To alhamdulillahi, auren Maryam da Shu'aibu aure ne mai albarka, auren gidan huɗu ne. Lallai aure ne mai albarka, amma shi buɗinsa bai da yawa. Buɗinsa bai da yawa. Duk da dai a auren gidan huɗun babba ne, auren gidan huɗun muna da kala uku. Akwai sa'idi, akwai mumtajizi, akwai nahisi. To shi wannan sa'idin ne. In aka yi sa'a a farkon auren akan samu buɗi. Yawwa, daga baya ne dai abubuwa in ba addu'a abubuwa za su iya yin sauƙi. Amma shi dai auren rufin asiri ne. Amma ga mai addu'a ko kuma wanda yakan iya nisa, ya tafi waje mai nisa ya bar matan, ko ya tafi aiki wani waje mai nisa, matansa tana wani gari yana wani gari.
Shi ma ana iya samun buɗe a ciki insha Allahu. Na'am.
Na'am, to alhamdulillahi. A gurguje dai akwai tambaya akan mai fassarar mafarki, shine wanda ya ga kamar haƙoransa sun zube a cikin bacci.
To, duk wanda ya mafarkin haƙoransa na zubewa a cikin mafarki, to lallai za a musu rashi, to za a musu mutuwa. Ko in ma mutuwa ta kusa, ko in ma kuma mutuwa ta labari, labarin dai wani mutuwa zai zo. Eh, magana ce ta mutuwa.
Subhanallah, to Allah ya kiyaye. Sai na gaba kuma shine masu fassarar tafin hannu kamar yadda malam yake da.
To, mai wannan hannu yana fuskantar lalacewar harkoki, amma kuma mutum ne wanda zai iya tara dukiya a rayuwarsa, saboda mutum ne mai zafin nema, zai iya neman sana'a can, ya nemo wancan, ya nemo wancan, yana dai sana'a daban-daban a rayuwarsa, kuma akwai yiwuwar zai samu buri da yake nema akan harkokin kuɗi. Yana da buri game da tara kuɗi kuma Allah zai cika masa, sai dai a wannan shekaran sai ya kula ya yi tattali, idan ba haka ba kuɗaɗe za su iya narke masa a harkokin yau da kullum.
Na'am.
Sannan kuma ya guje harka ta haɗaka.
Na'am.
Idan ba haka ba zai dinga yawan asara. Insha Allah.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Sai a taƙaice kuma kamar waɗanda suka saba suna ansar fa'ida a wannan cibiya ta TRK Astro Labs, akwai dama gare ku da ku tuntuɓi malam kai tsaye domin neman wani buƙata na musamman ko kuma tambaya akan wani al'amari. Akwai abubuwa da yawa a wannan cibiya tamu, sai dai dukkan wanda yake da sha'awa na yi amfani da wannan fa'ida da ke bayarwa zai iya sauya mana abin sadaka a cikin waɗannan asusu namu. Zalika waɗanda suke ƙasashen waje duka za ku yi amfani da wannan asusu mai 85 ƙarshe, za ku ga asusunmu na Mainita ya fito, sai ku sa abin sadaka ku yi amfani da abin da za ku amfana daga malam. Malam, yau me za a ba da?
To, alhamdulillahi, a fa'idan da za mu ba da ita ce fa'idan da ta danganci wato kafi. Mutum ana yawan muku sata a gida ko gari, to za ku rubuta wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Sai a yi laya a binne a inda ake sata in Allah ya yarda, ko dai a dinga ka a dinga duk wanda ya zo satan a gan shi, ko kuma a daina satan gabaki ɗaya. Wannan sirri ne na wanda ake yawan masa sata. Kafi ne insha Allah mutum zai yi a gida saboda ko da ba a maka sata, idan ka kai kafi a gidanka, Allah zai kiyaye gidanka da duk wani abu na sharri da zai zo ya cutar da ku da iyalanka.
Na'am. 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 Na'am.
Insha Allah.
Kamar waɗanda suke fama da sace-sacen dabbobin nan su ma duka sai su yi amfani da Eh, da ma kasuwa, eh, gaskiya ne.
Yawwa, kowa ma zai yi amfani da shi a gari ko gida ko wajen sana'a insha Allah.
To Allah ya Ubangiji ya saka da alkhairi, da fatan Allah ya kai lada ga magabata.
Amin.
Kuma a nan za mu ja labulen shirin duba da yanayi da lokaci.
Amin.
Mu ne malam fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.